Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Tawa Soyayyar kashi na 11 na marubuciya Ummi Khairat. Kifa kai ya yi Ammar a jikin gadon Afiya, hawaye na zuba a idon shi. Da ransu da lafiyarsu a ce wani abu ya samu rayuwa da mutuncin 'yar uwarsu, wannan bakin cikin da me ya kama. Haka suka zauna a wajen jiki a sanye, Fafa ma yana share hawaye akai-akai, shi kuwa sai ficewa ya yi zuwa wajen aikinsa bayan ya tabbatar musu likita na zuwa. Kamar yadda ya faɗa, likita ya shigo duba ta bayan kusan awa ɗaya da zuwansu, don kafin su zo tuni sun gyara mata jikinta, haka masu gyaran ɗaki sun tsaftace shi. Hannu likita ya miƙa musu suka yi musabaha kasancewar musulmi, kuma ya dudduba kana ya zare ledar ruwan da ake ƙara mata. Da ya kai ƙarshe ya jona mata sabo ya kuma yi allurar bacci a ciki. Kar ku damu, lafiya za ta tashi insha Allah, jikinta ne ya yi sanyi da yawa ba ƙarfi. Ga kuma firgici da take ciki, dole ana buƙatar ta huta sosai, shi yasa na sake mata allurar bacci. Ruwa kuma tana buƙatar shi don ya sassaita mata jikinta, kuma zai taimaka mata wajen ƙarfafa mata jiki don akwai yunwa a tare da ita. Dakta ya yi masu bayani yana ajiye sirinjin, duk da bayaninsa yana faɗa musu ba komai amma hankalinsa bai kwanta ba. To fuskar ta fa, kalli fa yadda take ta kumbura, shin babu wani abu da za a yi a kai? Sannan batun mutuncinta ba. Yaron da ya ceci rayuwarta ya ce tana zubar da jini da ya kata. An taɓa mata mutunci ne ko kuwa? Ina so in ji don hankalina ya kwanta. Ɗan tsaida rai likita ya yi kafin ya sauke ajiyar zuciya yana kallon gadon da take, sai kuma ya juyo gare su. Fuska ba wani abin damuwa ba ne, akwai man da za mu rubuta. Insha Allah nan da sati 2 taban da ke cikin fuskar duka zai ware, fuskarta ta dawo kamar yadda take. Batun fyaɗe kuma ko wani abu ba mu kai ga tabbatar da haka ba. Amma muna yi mata tasa-tasai na ci gaba da gudana, don haka ba za mu tabbatar ba sai an gama. Zuwa nan da awa 2 insha Allah za ku ji komai kenan, na san zuwa lokacin ita ma ta farka. Duk da ba haka suka so ji ba, amma dole suka haƙura suka ƙyale. Godiya suka yi mai yana fita daga ɗakin, gaba ɗayansu suna gabanta kowanne riƙe da hannunta ɗaya. Hannun Fafa cikin gashin kanta yana shafawa. Tunani yake kawai in wani abu ya sami 'yar tashi yaya zai yi? Ba zai iya jira ba don zuciyarsa ma ba za ta iya ɗauka ba. Sai dai alƙawari ya wa kansa duk mai hannu cikin wannan abin da ya faru da yarinyar tasa ba za a yarda ba sai ya hukunta shi hukunci mai tsanani, ko da kuwa zai ƙarar da duka dukiyarsa ne. Shiru ɗakin ya yi ba mai cewa komai sai aukin sake-sake da suke a zuciyoyinsu. Amma kam tunanin Saif kawai yake yi, wani irin mutum ne shi haka? A iya sanin da yawa 'yan Karota mutane ne masu roƙo da son kuɗi kamar dai 'yan sanda. A yadda ya san 'yan Karota ya kuma gan shi da yunifom ɗinsu ya shaida shi ɗin ma'aikacinsu ne. Ya zata zai ta washe haƙora ne yana musu fadanci tare da maƙale musu ko don ya samu wani ɗan alheri, sai dai bai ga haka ba. A maimakon hakan ma sai magana da ya dinga musu kansa tsaye kamar yadda zai wa normal gama gari magana, ba ma haka ba. Hatta maganar abin da ya samu Afiya haka ya faɗe shi gare su gaba gaɗi kai tsaye, babu wani tausasawa balle kwantar da murya wanda ba su ba. Kowaye ɗan uwansa ke cikin situation irin nata bai kyauta a yi masa haka ba. Bayan haka ma ya yi ficewarsa ba tare da ya yi mata fatan samun sauƙi ba, sai an jima kawai ya ce musu. Sai ya ji kawai zuciyarsa ba ta aminta da shi ba, sai ya ji zuciyarsa na rawa a kan shi.
Haka dai suka ci gaba da zama kowa da nasa sakar wanda Allah ne kaɗai ya barwa kansa sani. Ƙarfe 12:30 ta soma motsa hannayenta yayin da take juya kanta gefe da gefe. Gaba ɗayansu suka rufa kanta suna kiran sunanta, sai dai bata iya amsawa ba, sai buɗe idonta da suka ƙanƙance ta yi da ƙyar ta shiga binsu da kallo kafin kuma hawayen su shiga bin kuncinta. Rikicewa Ammar ya shiga mata tambayoyi ganin ba ta musu magana. Fatansa Allah ya sa ba abin da ya dame ta, ba abin da ya same ta ne ya taɓa ƙwaƙwalwarta ba. Ganin duk yadda ya ruɗe sai ta ɗaga hannunta a hankali ta riƙo nasa tare da furta sunansa da ƙyar saboda ciwo, hatta bakinta shi ma ciwo yake. Yayana, ta ambata. Ajiyar zuciyar da ya sauke sai da ta bayyana a fili. Nasa hannun ta saki ta riƙo Fafa da ke tsiyayar hawaye kamar wanda aka ce wata mutu. Fafa na, ta ambata. Rungume ta Fafa ya da kwancen da take har lokacin yana hawaye, haka ita ma na ta bai tsaya ba. Da sauri Ammar ya fara kiran dakto, shi kuma Fafa ya zauna nan kusa da ita. Garin yaya Princess, me yasa baki tashe ni na kai ki kin siyo ba, kika fita da kanki? Kalli yadda wasu 'yan iska suka cuce ni fa, kalli yadda suka mayar min da fuskar princess ɗina. Ba zan yafe musu ba Gimbiya, dole in ɗau fansa, ba zan yafe ba. Duk da ta ji daɗin ganin su tare da ita, amma hankalinta baya kan Fafa da maganganunsa, ɗakin kawai take kallo da idonta tana neman shi, sai dai har ta gama karaɗe ko'ina ba ta gan shi ba. To ina ya shiga bayan dakto ya tabbatar mata da yana nan, ya ba ta tabbacin shi ne ma ya kawo ta asibitin? To ko dai ya kawo ta tafiyarsa yayi ya manta da ita? Haka take ta damun kanta da wannan tambayar da bata sami amsa ba, yayin da Fafa yake ta zuba yana faɗa mata yadda hankalinsu ya tashi da ba su ganta ba. Abinda ita ba ma ji take ba a ciki don ba ta da nutsuwar da za ta zauna tare da shi, tana wani waje a can daban. Cikin haka Ammar ya shigo, doctor na bin bayansa, sai da ya aune-aune da ya kamata kafin ya tsaya a gabanta yana tambayar ta. Sannu Angel, ya kike jin jikin naki? Ina nufin fuskar ki da kuma jikinki. Hawayen da ya zubo mata ta sa hannu ta goge da ƙyar, sai kuma ta kafe daktan da ido ba tare da ta amsa mishi ba. A ɗan diririce juya yana kallon su Papa. Ina bawan Allahn da ya kawo ta ne? Ɗazu da safen nan na fita na bar shi fa, yanzu kuma gashi baya nan. Ina tunanin ya kamata ku sanar da shi farkawarta don ya damu sosai. Cikin gundura da zancen Ammar ya magana yana ɓata fuska. Please doctor, duba min ‘yar uwata ko hankali na ya kwanta. Ka tsaya maganar wani can daban, mutumin da ko sallama bai yi mana da zai tafi ba. Haka kuma ba ko tausasawa ya hau faɗa mana abin da ya faru da ita kamar wani mai murna da hakan. Ajiyar numfashi ta ya ɓoye jin yana tare da ita har sai da su Papa suka zo. Bata ji haushin tafiyarsa ba don shi ma ai mutum ne, yana kuma da nashi uzurin, sai dai ta yi kewar rashin ganinsa tare da ita. Ba wani abin damuwa fa yaya Ammar, ka kwantar da hankalinka please, idona da bakina kawai ke min zafi, kaɗan ne sai ƙafata. Ta ba da amsar likita, idanunta yana kan Ammar tana masa murmushi ko zai kwantar da hankalinsa don ba ta son ganin shi cikin damuwa. Nurse Radiya ce za ta shigo ta gasa miki kafafun yanzu, zuwa dare insha Allah za ki daina jin ciwon nasu. Fuskarki kuma an jima zan shigo zan taho maki da maganin da za ki dinga shafa mata. In dai kina amfani da shi yadda ya kamata, cikin sati 2 ko sama da haka fuskarki zai gyaru, baki kuma da kansa zai warke don fashewa ne ba wani abu ba. Ga magungunan ki nan za ki dinga sha in kin ci abinci, ina fatan ba wani damuwar. Gyaɗa masa kai ta yi, shi kuma ya min sallama ya fita. Abin da za ta ci yaya Ammar ya shiga tambayar ta, sai dai tea kaɗai ta buƙata. Da ƙyar da ya takura mata ta ce ya kawo mata chips, bai kuma tsaya Sanya ba ya fice don ya kawo mata ɗakin ya rage daga ita sai Fafa. Har yanzu babu labarin dawowar Anna, Fafa, don Allah na yi missing ɗinta. Ba ke kaɗai ba, dukanmu muka yi kewarta, Princess, sai dai na kira ta ban same ta a wayar ba. Ko maybe ta samu matsala ne, amma zan kira ɗan na kira ɗan uwanta ya ce min biki ne a family ɗinsu sosai, shi yasa za ta kwana 2 a yi da ita. Kwaɓe fuska ta yi, kenan za ta daɗe ba ta dawo ba? Ya ce a'a, na ce maybe nan da sati 2 za ki ga ta dawo, a yayi yawa sati 3. Ta ce please Papa, zan bi ta, ina son biki Allah kuwa, ta faɗa tana riƙe hannun shi. Ya ce a fa Princess, kin manta yanayin da kike ne? Kin ga kuwa yadda fuskar ki yayi? Ki yi haƙuri ki bari ki warke kin ji, na miki alƙawari zan kai ki da kaina. Zan ɗauke mu na kai mu ƙasashe guda biyar don mu shaƙata a duniyar nan. Dariya ta a hankali tana daure zafin da lips ɗinta suke mata. Thank you Fafa, kai ne na musamman, kai ne ɗaya. Ta ce, kallonta ya ce zan iya komai a kanki. Haka suka ci gaba da ɗan taɓa hira har Ammar ya shigo riƙe da leda a hannu ɗaya, ɗayan kuma flask ɗin tea ne mai girma. Ajewa ya a gefen gadon da take kwance suna masa sannu ita da Fafa. Tea ya haɗa mata mai kauri ya bata, bayan ya wuce zafin sai dai ya bar shi da ɗumi sosai. Haka ya tasa ta a gaba yana bata cike da rarrashi har sai da ta shanye. Chips ɗin da ta ce tana so ya zuba mata a plate, ya zuba miyar hanta a kai ya shiga bata shi ma. Kallon shi take cike da ƙauna mai ƙarfi yadda yake lallaɓa ta kamar wata jaririya, haka kuma da hannunsa ya dinga bata har ta ƙoshi. Tunda ta yi wayo ba ta taɓa sallah ba tare da ta gode wa Allah da irin ɗan uwa da mahaifin da Allah ya yi mata kyauta ba. Ta sani ya Ammar yana matuƙar so da ƙaunarta haɗi da tausayinta, komai nasa ita ce, a yadda ya bata shekaru masu yawa, amma haka yake janta a jikinsa, ba shi da wani aboki sama da ita, haka kuma ya mai da ita kamar maman shi, komai zai zo sai ya yi shawara da ita. Abin da yake yi akwai gwara gyara ta yi masa kuma ya ɗauka, in kuma ta kwaɓa masa shirme sai dai ya harare ta, amma hakan ba zai sa gobe ya kasa nemo ta ba. Hatta Fafa wasu abubuwan na Ammar ɗin sai dai ya ji a bakinta ta ba shi labari. Shi ma yadda suke son junansu suka kuma ɗauki junansu da muhimmanci, bai taɓa nuna damuwa don sun sanar da junansu damuwarsu ba. So da yawa ma ko ya ji abu sai ya nuna bai ji ba don kawai su ji daɗi. Kamar yanzu yana so shi ma ya ba Princess ɗin tasa abinci da kanshi, sai dai yadda Ammar yake barin jiki wajenta da yadda ita ma fuskarta ta bayyana jin daɗin hakan, sai ya dakatar da kansa ya ba su damar su yi farin ciki da juna, ko ba komai na lokaci ƙalilan ne kamar yadda yake faɗa wa kansa kullum. Labaran ban dariya Ammar ya shiga bata don ganin ya ɗansa ta yi farin ciki, ita ma haka ta daure take murmushi da dariya a hankali don ta kwantar masa da hankali har aka kira sallar magariba. Dukan suka fita sallah masallaci asibitin wanda a cikinsa suka yi azahar da la'asar. Yanzu ma ana idarwa suka koma bayan Ammar ya siya mata kayan marmari da yawa tun bari ma inibi da ya san tana bala'in su. Shigowar likita ya sa suka bar hirar don ba shi damar aikinsa. Yana gama ya ba Fafa cream ɗin da za ta dinga amfani da shi, ya juya zai fita Ammar ya dakatar da shi da sauri. Doctor, har yanzu fa baka ce komai ba bayan ka ce min zuwa za ta farka result ɗin zai iya zama ready. Bai juyo daga kallon ƙofar da yake yi ba ya ce wa Ammar ya biyo shi ofis ɗin shi. Aiko yana ɗauke ƙafarsa a wajen shi ba Ammar ya taka tashi bayan ya ƙagu ya ji abin da ya samu ƙanwar tasa.
Ko ya samu kwanciyar hankali. Papa ma ya so bin su, sai dai ganin ita kaɗai za su bari ya sa ya haƙura ya zauna. Ko ba komai Ammar ɗin zai sanar da shi komai. Tunda ya zauna a kujerar ya zuba wa likitan ido yana sauraron me zai ce, sai dai ya ga alamar baya son sanar da shi, don tunda suka shigo ya zauna ya ɗau takarda ya ƙura mata ido. Dakto, kana ƙure haƙuri na fa, ya kake abu kamar baka son sanar da ni me ke damun ‘yar uwata, ko ko wani mugun abu ne ya faru da ita kake ɓoye mana? Ya faɗa zuciyarsa ɗaya zuciyarsa kuma tana bugawa yayin da yake ta addu'o'i cikin ransa. Sai dai gyara zaman shi kan kujerar sannan ya duba Ammar. Ka yi haƙuri mista, ba wai ba na son sanar da ku ba ne, sai dai ina duba result ɗin nata ne. Kamar yadda na gaya muku, babu wata matsala dangane da ita, sai dai ku yi haƙuri, but an yi mata fyaɗe. Me? Ammar ya faɗa yana miƙewa a gigice, kujerar da yake zaune ta yi baya ta faɗi. Me nake ji ne, dakto? Me kake cewa? Ka ce me? Ya ƙarashe cikin ɗaga murya, jikinsa na rawa. Miƙewa shi ma likitan yayi yana ɗan ja baya don gani yayi kamar Ammar ɗin na shirin dukansa ne. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.